Saboda haka ku buɗe kwakwalwanku da kyau, kada yaudaran wani malami ya yaudare ku. Duk malamin da ya sauka a shalda, ku ajiye shi kawai, shine gaskiyar magana kenan. Dan duk iliminka, duk karatunka, duk cakuɗanka da mutanen kirki, ana fara magana kan malami wani yayi kuskure akan kaza, za a gyara masa. To duk ilimin ku kun kai shi ne, ya jima yana cuɗanya da malamai, ya ga jiya ya ga yau. To ai duk cakuɗansa, duk cuɗanyarsa bai kai shedan ba. Shedan ya zauna da mala'iku kuma bai kare ta daɗi ba a ƙarshe. To sai kuma yaya? Shi ne mana mala. So saboda haka abinda muke duba shine ina gaskiya take, gaskiya kawai a ɗauke ta. So saboda haka kenan ashe wayannan malaman akwai kuskuren da suka yi wanda ya kamata su koma su gyara. Duk lokacin da wani abu ya faru a cikin ƙasa, ba kamata yi ku kirkiro wani maudu'i ku karkatar da hankalin mutane ba. Daidai lokacin da ake maganar an kaka ba wa mutane tax, kamata yi malamai su tashi su duba su ga yaya makoman 'yan ƙasa. Ko kuka ce a yi mene, a yi mutanen nan. Yanzu mun zo mun shiga haƙula'i, sama ta yi zafi akan maganar mene, akan maganar tax. Amma kuma har yanzu ba wani maganar da 'yan ƙasa za su ji hankalinsu ya kwanta. An yi magana akan mene, akan wannan subsidy din, ba a dawo da shi ba. Duk halin da ake ciki, har yanzu mai ɗin nan muna sayan sa 900 ne da wani abu, 1000 haka ake saya, ba wani labari. To a daidai kan wannan gaban kuma shine bari wani shugaba ya fito, shugaban wani ƙungiya, sai ya karkatar da hankalinmu ya ce a duk wani abin da zaka faɗa a addini in dai zai zama matsala to kai shiru. Sai ya dawo da hankalin ɗaliban ilimi kai shi kuma wancan ɗan siyasan sai ya sha. Maudu'in ku duk a satin sai ya kasance akan wannan. Ana haka kafin ku ankare har an sa muku taxin, har kun fara biya, shikenan. Ko baka fahimci magana ba ne wannan? Wai kun fara kun gane formulan kuwa? Ina so ne ku tsaida hankalinku da kyau. Akwai malaman da da su ake amfani wajen cimma wata manufofi da yawa. Su suke kawo 'yan siyasa, kuma daga baya mimbarorinsu su suke ba su kariya. Kuma malaman su suke fitar da maudu'ai da suke shaggala ku a sati, ba za ku iya magana kan abin da ake muku ba. Wannan wani irin cin amana ne? Wani irin cin amana ne wannan? Da wannan za mu rayu? Wai kuma ka ce wai ba za a yi magana akan malamai ba? Wa ma afsada ad-din illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Ba waɗanda suka ɓata addini, wallahi tallahi, sai masu mulki da miyagun malamai su ne. To wannan halin da muke ciki a Najeriya, ya kamata duk wani ɗan Najeriya, musamman Ahlus Sunna, ku buɗe kwakwalwanku da kyau. Ana amfani da su ta fuskoki daban-daban. Yawa, in ka sa da kanka a ciki ya rage naka. Cewa ne ana amfani da ku, ana amfani da su. In ka sa kanka a ciki har da kai. Shine sosai. In ka sa kanka a ciki har da kai. Yawa, ku za ku kawo 'yan siyasa, ku yi musu kamfen su cimma gashi. Kuma sannan bayan haka, idan aka zo suka yi kuskure, mimbarinku ya zama wajen kare su. Ba a zagin shugabanni, ba a musu gyara, ba a musu hisabi, ba a hisabi akan mimbari, ya saba wa manhajin Ahlus Sunna, ya yi kaza kaza kaza. A sati sai a cika akan wannan maudu'in. Idan ya je sake wani katobara, shi wannan dan siyasa, to sai wannan malamin sai ya nemi maudu'i sai ya jefa muku a satin. Ba a yin kaza, ba aqidan Ahlus Sunna ba ne. Mu kuma ya san in mun ji bakin mu ba zai shiru ba, sai mu zo mu taru akan abun. Ko kuma ba za mu yi magana kan hakkin ku ba, shikenan sai satin ta kare a haka. Sati na gaba ma sai ya nemi wani abu. Abin da fa ake mana kenan a Najeriya. Duk hankalinmu ya koma kan hidima akan batun addini da kullun gyara matsalolinsu. Ga matsalolin cikin ƙasa nan yana tafiya sai a hankali. Ya kamata kwakwalwarmu ya buɗe. Wannan abun is a set off. Mu buɗe kwakwalwarmu. Malamai, kada a je a taro akan abu ɗaya. Dole mu yi gyara a cikin addini, kuma dole miyagun shugabanni a dinga magana akan bakin mulkin da ake wa 'yan Najeriya, a gyara. Lokaci yayi, mun fa farka yanzu. A baccin da muke mun farka. Da dai kun yi abin da kuka yi, amma yanzu dole a haska. Saboda me yasa? Abubuwan da suka yi ta faruwa, abubuwan da suka yi ta faruwa, damuwar mu addinin, an taba Allah. In an taba Allah, ranmu na ɓaci, sai mu zo a yi ta haya gaga. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, haka sati zai kare ana wannan rigimar. So kuma 'yan siyasa suna can suna ta nika talakawa da mu gaba ɗaya. Hankalin mu duka ya koma kan abu guda. Sadaka mu buɗe kwakwalwar mu, malamai masu da'awa, ku buɗe kwakwalwar ku, ulama ku capacity, Allah ya shirye ku. Wannan shine.
Sakon ya isa? To Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Kuma insha Allah ta'ala ina ga saboda lokaci yayi, za mu dakata ka. Ko wanda ya rubuta takarda a nan, akwai kuma tambayar da aka yi wancan satin, za mu karanta. Na'am. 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 Bari mu fara da tambayan wannan, ko wanda ya tambaya wancan satin. Wannan ya ce, "Malam, assalamu alaikum, yana son ƙarin bayani ne akan mutum ne ya kwanta ya mafarki, ya yi mafarki na saduwa, sai ya kasance wani abu ya fita daga jikinsa. So kuma da asubahi ne, a lokaci ne na sanyi wanda yana jin tsoron wanka da ruwan sanyi, ko da rashin lafiya, ko kuma ta iya yiwa hala ya kasance yana da asma. Gashi kuma an shiga sallan asubahi, yayi zai yi wannan kenan? Sannan kuma da wanda ya yi mafarkin amma bai ga wani abu da ya fita a jikinsa ba, amma dai ya san tabbas ya yi mafarki na wato ainihin saduwa, amma sai dai babu wanda ya fita a jikinsa. Shin menene matsayinsa? Shi zai yi alwala ne ko yaya?" Tambaya na farko da yake akan mutumin da ya mafarki na saduwa kuma ya farka ya ga wani abu ya fita a jikinsa, ko ya sadu da iyalinsa amma ba shi da lafiya, isasshen lafiyar da zai iya yin wanka domin ya je ya gabatar da ibada. Shari'ar musulunci, abin da malamai suka faɗa kuma fata wanda Sheikh bin Baz ya fa bayar kenan a cikin fatawa muhimma ta talaku bisalat, ya ce shine zai yi fattaqullaha mastata'tu, zai ji tsoron Allah gwargwadon iyawansa. Saboda haka sai ya tashi yayi taimama. Idan yayi taimama zai wanke al'auransa. Idan kuma ya kasance yana da rashin lafiyar da kwata-kwata idan ya taɓa ruwa zai iya haifar masa da damuwa, ko na da ciwon zuciya mai tsanani, ko na da asma mai tsanani ta hanyar da bai isa ya taɓa ruwa ba da asubahi, to fattaqullaha mastata'tu, sai je yi taimama. Taimama kuma zai bugi ƙasa ne haka so ɗaya, zai samu as-sa'idu tayyib, ƙasa mai tsarki ko dutse, an gane wannan? Sai ya buga, sai ya ɗaga, sai ya hure. Idan ya hure sai ya shafa hannunsa, ya shafa fuskarsa, shikenan sai ya je yi sallah. A lokacin da rana ya dago, ya zama na zai tafasa, zai a lokacin yana da daman da ya iya tafasa ruwa ya yi wanka, to fa lillahi alhamdu, a lokacin sai ya tafasa ya yi wankansa na ibada. An gane wannan? Wannan shine fatawan da malamai suka bayar. Wanda haka yake ga iyali da wanda kuma bai da iyali gaba ɗaya, idan da ya samu kansa cikin janaba. Wannan kenan. Sannan kuma sai magana na biyu da yayi akan cewa idan mutum ya kwanta mafarki din wani abu bai fita a jikinsa ba, kamar yadda malamin Ishmawi yayi ishara akan wannan, cewa idan mutum ya yi mafarki sai ya zamana ya yi mafarki amma wani abu bai fita daga jikinsa ba, idan ya zamana bai ga komi ba, to fala shay'a alaihi, babu komi a gare shi. Saboda lokacin da mutum ya yi mafarki na saduwa da iyali, sawa'un yana da iyali ko bai da shi, ko gwabranci ko tuzuranci ne masa katutu, ya tashi amma bai ga komi ba, amma dai tabbas ya yi mafarki din, amma babu abin da ya fita a jikinsa, to sai alwalansa kawai wuce masallaci, babu komi a gare shi. Wannan haka yake. Suka ce ga wanda ya samu matsala na rashin aure har aka kai matakin ashika aljana ta aure shi, sai mafarki, yayi mafarki da ashika amma ya tashi bai ga komi ba, babu wankan janaba a kansa, sai ya alwala kawai wuce masallaci. Haka macen da ya kasance take da matsala na cutan aljani, ita ma ashik, sai ya zama da ta yi mafarki amma da ta tashi bata ga komi a jikinta ba, lalle ta yi mafarkin saduwa har da ta ji gajiya ma a jikinta, amma babu komi, bata ga komi ba, to malamai suka ce wannan akan ta ita ma kawai za ta yi alwala ne ta yi sallar da babu komi na wannan hukunci. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A sai tambayar da aka yi wancan satin akan wani bawan Allah da yake tambaya akan menene hukuncin mutumin da a kafin ya rasu ya ba da wasiya akan cewa idan ya rasu kada a ba da gado wa ɗansa wani, ko kuma in ya rasu kada a raba gadonsa, bai baya so a ba wa ɗansa gado kaza, kuma bai yadda a ba da a raba gadonsa ba har sai 'ya'yansa sun girma masara. To shi wannan abin da ya shafi wasiya, idan mutum ya bayar bayan ya rasu, za a dubi wasiyarsa idan har bata saba wa musulunci ba. Sadaka lokacin da mutum ya ba da wasiya kan cewa in ya mutu kar a ba da gado wa ɗansa wani, sai shari'a ta duba ta ga wannan wasiyan da ya bayar babu laifin sama ko ta ƙasa da yaron ya masa, kawai dai wani abu ne ta fuskan shari'a kenan. Kamar misali yaron bai attempt din sanadin rayuwarsa ba, saboda idan mutum ya kashe mahaifinsa dan ya ci gado, baya cin gadon, ba a bashi. An gane wannan? Ko ya zama da ya bai samu yaron, ya samu yaron ne ba ta fuskan aure ba, to shari'a za ta katange yaron daga wannan gadon. Amma idan ba haka ba, to shari'a ta mene, ta take ne, ta take shi a nan wajen, kuma za a zartar da abin da ya kamata ne.
Saka duk wasiyan da ya bayar wa magada ba a ma amfani da wasiyan. Manzo Allah ya faɗa, fala wasiyata lil waris, ba a ba da wasiya wa mene? Wa mai gado. Saka lokacin da kuma ya ba da wasiya ga ɗansa, ya ce bai yadda a raba gida gado ba, ko bai yadda a raba kayan da ya bari gado ba, sai idan wa? Sai idan ƴaƴansa sun girma. Wannan maganar banza ne. Dama an riga raba gadonsa, da ya mutu shi kenan dukiya ba tashi ba ne. Yusikumullahu fi auladikum lil zakari misal hazil unsayayn, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, wa in kanat wahidatan falaha an-nisf, wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma tarak. Haka ƙarshen wa yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka. Shi gwamro idan ya mutu halaka yayi, bai da ɗa bai da jika. Ba bai jini ba ne arama, eh, arama ba wala alkasi be. In ji Qur'ani, Qur'ani ya ce in mur'un halaka. Qur'ani ya ce idan gwamro ya halaka. Kenan duk wanda bai da aure halaka yayi. Haka Qur'ani ya faɗa, Malam Usman. Saboda haka duk wanda yake buƙatar idan ya mutu a ce masa ya rasu, to sai ka rage ka aure. Dan kai aure sai mu ce wato ainihin malam wane ya rasu. Amma duk wanda ya mutu bai aure ba, to idmurul halaka ne shi. Ya koma ne. So saboda haka hatta da abin da ya shafi gado na gwabro, dukkanin wayannan shari'a ta riga ta kasa komi. Saboda haka shawari, idan uba ya ce baya so idan ya mutu ku raba gidan nan, wannan wasiyar tashi ba za a zartar ba. Saboda haka ta iya yiwa cikin ku akwai manya. Ka sani idan aka mutu aka bar muku gida, kana da yara, kana da kannanku, kana bukatan ka riƙe su, a raba gidan nan ko ɗaki biyu ne, kowa ya san matsayinsa, kowa ya san gana shi. Idan gida ne, ko a sayar a kasa kuɗin nan, yaran nan a je a saya musu nasu, ko kuma a raba kowa ya san ga ɗakinsa. Ba zaman ɗakin ƙaninka kake yi ba. Wannan kuskure ne wanda mutanenmu da yawa suke yi. Ka samu gidan gado ana zaune a cikinsa, ba wani labari, wai kakanni sun ce kar a raba. Ba za a gabatar da maganar su ba, rabawa za ku yi. Wannan abun yana nan a Najeriya, kuma yana nan a Nijar, ana nan a cakuɗe, ana jike wato ainihin jagwab akan wannan matsala. Kaga shekara 30, shekara 20, yaro kaninka ya taso, kana zaune a ɗaki wanda babanku ya gina, shi ma ya taso zai aure, sai a ce wai sai shi yanzu ya je ya mere shi ya je ya gina ɗaki a gefe. To ina ma kuma ɗakin da kake ciki wanda kai ba kai ka gina ba? Wannan ba daidai ba ne ba. Saboda idan mutum ya rasu, a raba gadonsa. Idan ɗakuna biyu ne ba za su rabu ba, ku 13, a sayar da ɗakin a raba. An gane? In kana da kuɗi, kai babban yayansu, ka saya ya koma zaman ka ake, a ba su kuɗin su, kannan ka ne ka riƙe su, Allah zai wadata ka. Wannan shine gaskiyar magana, gaskiya da gaskiya kenan. Amma ka zo ka zauna akan dukiyar yara, in yi magana sai ka ce ai ni nake riƙe su. A kai kake riƙe su? Zaka je gaban Allah, zaka je gaban Allah ka yi bayani. Shine babu laifi idan aka kasa dukiyarsu, ya zama da gidan nan sai aka masa kuɗi naira miliyan 5, sai aka zo aka kasa dukiyar, kowa ya san ga kuɗinsa, ga kasonsa a ciki. Wanda babu laifi ka ci gaba da zama kana riƙe su a maimakon zaman ne, amma an yi yarjejeniya da iyayensu akan wannan. In ya zama na an yi yarjejeniya, babu laifi akan wannan. Amma ka zauna jagwab kana zaune a haka, wannan ba daidai ba ne ba. Wallahi kuskure ne wannan. Gona ne aka mutu aka bar muku, sai ka ce wai kai yanzu yaran ƙanana ne, su ba za su iya noma ba, to kai za ka riƙe gonan ka dinga noma, sai ka dinga in kai sai ka ɗauki mudu 10 sai ka ba wa uwarsu, sai ka ci sauran, kuma ba za ka biya kuɗin haya ba. Wallahi wannan kuskure ne, ka ji tsoron Allah. Wa Allah madaukakin sarki ya faɗa, wa idza hadara al-qismata ulul qurba ko wal yatama wal masakin farzuquhum fiha waqsuhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa ko wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan di'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim wa sayaslawna. Wallahi wutan sa'ira tana jira ka kai hatara. Saboda haka an mutu an bar muku gona, kar ka kuskura mutane su yaudare ka da cewa ka je ka noma ka dinga ba su mudu 20. Kar ka yadda. A yi kuɗin gona ka biya haya. Ko baka gane ba? Idan aka yi kuɗin gona aka ce hayan gonan a shekara 50,000 ne, sai aka ce to tun da kannan ka ne, kai dan cikin gida ne, kai ma kana ciki, sai suka haɗu da iyayensu suka ce to mu maka alfarma ka biya 30,000. Ka gane? Ka gane su maka alfarma iyayensu. Sai aka ce to 30,000 ɗin nan yanzu a Cikin 30,000 sai a kasa a yi lizzakar misal hazil unsaye, nawa ne ka son ka a ciki? Sai aka samu in an kasa naka 3,000 ne, ku 13 ko 14, sai a cire 3,000 ka, sai ka biya 27,000, sai a raba musu. Kaga ba ka rabin da ba ruwanka, ka je ka yi noman ka, in ta yi riba falillahi alhamdu, in ba ta yi ba kai ka sani, babu hakkin kowa akan kafin tashin alkiyama. Ku saba wa kanku sauƙi, ku yi hattara, wallahi ku yi hattara da malaman capacity, suna nan suna raba irin wannan fatawoyin, suna halakar da mutane da sunan cewa ai kai ma za ka dinga ciyar da yara, da a je lahira za ka gani, da ka ci kuma malami ne, ina ma za ka gan shi, ina za ka gan shi yana ta kansa. Saboda haka ayi hattara, ayi hattara, ku yi hattara. Mutane da yawa ana mutuwa ana bar musu yara kanana. Ka riƙe yaran in an baka dukiyar yaro ba laifi ba ne, ko kuma ka ci da ya kamata, amma ka ci da ya kamata. Masalan an mutu ne aka bar shago, sai aka ce shagon yaran ka zauna, shagon yara ne zaka zauna, amma sai a yi yarjejeniya nawa za a dinga biyan ka, ko kuma sai aka ce ka dinga juya dukiyar kana ɗauka da ya kamata. Sai muka duba muka ga ana cin ribar 10,000 shagon kullum, sai ka zo sai kake kwashe 7,000. Hankali ya kama shi? Sai Allah ya ce wato ainihin akan dukiyar maraya, sai ce mene? Wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Sai aka samu to kai kana aiki a wajen ana cin ribar 10,000, sai ka kwashe 7,000, sai ka bar musu 3,000, dukiyarsu, shagon su, kuma kuɗin gashi su suke biya. Da Allah ka yarda cewa kanka yayi yawa ko bai yawa ba? Da sai aka samu dukiyar su da su biya kuɗin haya, kai kake zama a shagon, kana da iyalai, sai ka ɗauki 5,000 sai ka bar musu 5,000. Ya yi daidai ko bai daidai ba? Kai kake zama a shagon, kai kake wahala da kayan shagon, kai kake ɗawainiya, kuma kana da iyali. Sai aka samu a rana za a ci 5,000, sai ka za a ci ribar 10,000, sai ka ɗauki 5,000 ya kamar musu 5,000. Ai ka ɗan ya kamata. Amma idan ka ɗauki ₦4,000 sai ka bar musu dubu nawa? 6,000. Ai ka ya kamata. Ai kaga ba wanda ce ka yi ka wuce iyaka a nan. Shine ka ci da ya kamata, fal ya akul bil ma'ruf. Ina ba ta fahimta. To ka sani wannan idan ka ci ba da ya kamata ba, wallahi Allah zai tambaye ka, kuma zaka amayar. Saboda ka ku kula, dukiyar maraya na da hatsari, amma cin sa in ana ci da ya kamata, kana juyawa ne, kana gudanar da iyalanka a ciki, kana harkokin su, su ma kana gina su, wannan babu laifi akan yayin yarjejeniya a bisa mene? A bisa rubutu da komi. Amma kar ka kuskura ka ɗauke wancan fatawar ka koma kana ci cikin dukiyar kana sha, sai sun dawo ka ce wa ka mallaka musu abun su. Ko da wasa kar ka yi da wannan, kuma ya zama kana rubutu, saboda akwai asara, akwai mene? Akwai riba. An gane wannan? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ina ga saboda sha'anin lokaci yayi, sai mu dakata kan insha Allah ta'ala. Ku yi haƙuri masu tambaya da baki, insha Allah ta'ala sai ya haƙuri insha Allah ta'ala. Akwai dan uwa Malam Yusuf Ismail wanda dillalan sharri suka masa sharri a lokacin da aka yi arresting dina kusa aka kama mu tare da shi, a wanda har a yau Allah madaukakin sarki dai bai sa cikin hikima ta sa aka samu damar belin sa ba. To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya fitar da shi lafiya, kuma Allah madaukakin sarki ya mayar musu da makircin su kansu. Lallai babu shakka saƙon da muke isarwa shine a hukumar 'yan sanda na jihar Bauchi ya kamata su dinga yi mana adalci, su daina taking side. Abin da yake faruwa shine abin da Malam Yusuf Ismail ya faɗa mai ta'alim ake zargi, bai fa ayyana sunan wani ba, bai ayyana sunan wani ba lokacin da ake zargin sa. Irin wannan abun irin sa ne head to head ɓeran faira zindiki ya faɗa akan Dakta Tauhidi lokacin rasuwarsa, ya ce ya mutu mushe, ya ce kuma yana wuta. Har daga cikinsu akwai ɗaya daga cikin banzaye uku ɗin, jahilin malamai, malamin jahilai, ya fito sai da ya kira sunansa ƙarara. Kuma a lokacin an yi ƙara, an taɓa ƙara, mun kai, an kai ƙara headquarter nan, Dutsen Tanshi majalis ta kai ƙara headquarter a lokacin ana magana iyaka na budo iyaka na sayi. Matasan sunna sun kai ƙara, mu da kanmu mun kai ƙara akan abin da aka mana, amma wallahi ba ɗauki mataki akai ba. Wai me yasa hukumar 'yan sanda na jihar Bauchi kan shi na 'yan ɗariƙa ne? Hukumar 'yan ɗariƙa ce ita? Shin suna hukunci kawai abin da ya kamata shi ne suna bin kadin 'yan ɗariƙa ne sallah, ko 'yan ɗariƙa ne kawai mutane a jihar Bauchi? Wai su nawa ne ka da mu da 'yan ɗariƙa, idan population ake magana, suwa suka fi wasu yawa?
Wallahi 'yan ɗariƙa ba su kai kaso 15 a jihar Bauchi ba. Idan kana magana a cikin ƙwaryen Bauchi Local Government, kusan kana iya ɗaukar da 75% zallan ahlus sunna ne da masu kaɗaita Allah a ciki. In kana neman bayani, ka ɗauka tun daga titin Girls Village ka dangana da Awala, hoton shehu nawa za ka gani? Masallatai su nawa ne a garin nan? In banda kwanan nan da suke fitar da masallatai, duka masallatai juma'a su nawa ne a garin nan? Ba su wuce irgen yatsu ba. Ka isa ka irga masallatai ahlus sunna? Masallacin da Dr. Tauhidi kaɗai ya buɗe a garin da za su irgu a bakin ka yanzu?